Da kas. Hayyun qayyumun faradun ahadun, shi shi kaɗai ne babas. Ya yi kusum ya kage arewa, yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari, falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu, rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai.
Bismillah Rahman rahim wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, ranar Juma'a 26 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan 12, miladiya ta 2022. A kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata, a wannan rana za mu karrama 'yan uwa, musamman wanda muka tattauna da su a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatis Sunna. Muka ga ya dace a kirawo su, a girmama su, a karrama su dalilin ba da lokacin da suka yi aka zo aka tattauna da su a wannan tasha mai albarka. To insha Allahu abinda za mu buɗe da shi a yanzu shine za mu kirawo Malam Ubada Muhammad Alhassan, zai buɗe mana wannan taro da karatun Alƙur'ani mai albarka. Kamar yadda aka san shi, shine wanda yake ja mana baki a wajen tafsiri na Alƙur'ani. To insha Allah zan kirawo shi yanzu ya zo ya gabatar mana da karatun Alƙur'ani insha Allah. Fale tafaddal mashkuran. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Masha Allah, jazakallahu khair. Masha Allah. Masha Allah, abu na gaba wanda za mu gabata a yanzu shine za mu ci gaba da za mu fara ba da shi a wata kenan na girmamawa ga wanda muka gayyato insha Allah. Kamar dama wannan abu shine ya tara mu domin karramawa. Za mu fara da mutum na gaba, shine Malam Ibrahim Lawan Abdullahi. Muna gayyatarsa ya zo ya karɓi award ɗinsa insha Allah na girmamawa daga wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatu Sunna. Bismillah. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, Malam Ibrahim, barka da zuwa. Wannan fata za ka yi mana wannan tasha mai albarka?
Ba abin da ya sai dai fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha ya mata albarka, ya kawo kuma wasu 'yan baya za su zo su ƙara abin da ya fi namu.
To masha Allah, muna godiya. Ka za ka iya tuna maudu'in da ka tattauna?
Eh, na tuna maudu'in da na tattauna bai wuce akan halin da matasanmu suke ciki a wannan lokaci da kuma labarin karatuna na gwagwarmaya da na sha a baya.
Shine abin da
To masha Allah, muna godiya. Da fatan za a je gida lafiya. Muna godiya, muna godiya.
Masha Allah, na gode.
To a yanzu shine Ustaz Kabiru Hudu, insha Allah zai zo sai ya karɓa. Falyatafaddal, bismillah. Masha Allah.
Jazakumullahu khairan. Yawwa. To, Allah saka da alkhairi. Yawwa.
Na'am. Masha Allah. Wannan magana wani fata za ka yi mana ko kuma wani kana da ɗan bayani da za ka yi mana?
To alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To ba abin da zan yi sai godiya ga wannan ƙungiya mai albarka ta Ansaru Da'awatus Sunna. Na farko gayyata da ta yi mun muka gabatar da abin nan tattaunawa musamman akan abin da ya shafi illan karatun boko ba tare da na addinin musulunci ba. To kuma alhamdulillahi muna jin daɗi na programs da ake yawan gabatarwa a ƙarƙashin wannan tafiya mai albarka. Ana zantawa da malamai da ɗaliban ilimi da kuma ta yara matasa, ana ƙoƙarin wayar musu da kai su fahimci yanayin da suke ciki da kuma tsarin da suke ciki. To haƙiƙa muna addu'a ga wannan abin nan ƙungiya mai albarka, kuma wannan aiki da ake yi muna addu'a da fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da wannan aiki kuma ya tasirantar da shi ga duniyar musulunci gabaki ɗaya. Ina ji zan taƙaita a nan saboda akwai mutane da yawa, kuma yanzu ma akwai gayyatar da zan amsa ana jira na. Insha Allah.
To masha Allah.
To wanda shi da jazakumullahu To na gode, Allah saka da alkhairi.
khairan.
Yawwa, to masha Allah. Yawwa.
Domin karrama shi a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna shine Malam Ahmad Muhammad Kabir. Falyatafaddal, bismillah. To masha Allah, Malam Ahmad, wannan fata za ka mana kasancewa da kai a garin mu a wannan lokaci?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Fata na ji daɗin wannan gayyata da aka mana, aka zo aka wannan karramawa da aka mana wannan tasha ta Ansar Da'awatus Sunna da kuma wannan tafiya mai albarka. Da fatan shugabannin wannan tafiya Allah ya saka musu alkhairi, sannan kuma Allah ya ƙara ƙarfafa musu gudunmawa. Na ji daɗin gayyatar da aka yi, muka zo muka tattauna akan maudu'i da aka bayar na falalar sahabbai da kuma hukuncin ko kuma wannan abin da yake jawo ake matakin da ya kamata a ɗauka akan wanda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun zo mun tattauna dai mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja sahabbansa da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su shaida a cikin Alƙur'ani mai girma, da kuma irin wanda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan cewa wanda ya zagi sahabina sahabbansa ga hukuncinsu. To wannan na ji daɗin wannan maudu'i da aka zo aka tattauna, da kuma wannan zai zama ishara ma ga wannan kwana-kwanan nan shi jiya da aka yanke hukunci akan wani ɗaya daga cikin wanda yake irin wannan abun na zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aibata su da ɓatanci a gare su. To wannan zai zama izina ga al'umma da kuma matasanmu a wannan wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu daraja, kuma ta sanadiyyar su ne addinin ya zo gare mu. Sun yi wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala hidima, sun ɗaukaka shi har zuwa yanzu. Kuma alƙawari ne da Allah dama ya shi zai kare addininsa, kuma su ma sun jajirce iya gudunmawa, sun ba da gudunmawa wajen ba da kariya ga addinin da kuma ɗaukaka shi da kuma yaɗa shi ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Da wannan dai na ji daɗin wannan gayyata da aka mun na karrama wannan da aka yi da kuma wannan maudu'i da aka zo aka tattauna. Da fatan wannan tasha Allah ya sa mata albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya amfana da mu da abin da muke ji daga wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna. Shugabanta kuma Allah ya ƙara ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma Jajircewa da ƙarfafa gwiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su, Allah ya sa musu wannan aiki da suke a mizanin su na hasanat ran tashin alkiyama. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina.
To masha Allah, kafin ka tafi zan baka sako na Malam Musa. Malam Musa a Suleiman ko? Rijiyar Zaki. Saboda yana da uzuri ya bugo ya ce yana da uzuri, za ka karɓan masa. Sai a tafi mai da shi insha Allah. Eh, to masha Allah. Eh, insha Allah. Mun gode. Masha Allah. Na gaba wanda za mu sake kira domin ya zo ya karɓi takardarsa ta girmamawa shine Malam Sabitu Shehu Abubakar. Bismillah. Assalamu alaikum. Masha Allah. To masha Allah, Malam Sabitu, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Ansar da Sunna. Wani fata za ka yi mana a daidai wannan lokaci?
Farko dai, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Farko jama'a wanda suke sauraron mu, assalamu alaikum. Fatan da zan yi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan tasha mai albarka ta Da'awatu Sunna. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta ya kuma sanya alkhairi a cikin wannan gwagwarmaya da ake yi. Ubangiji Allah ya saka da gidan aljanna.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin. Masha Allah, muna godiya. Allah ya kiyaye da gida. Sai mutum na gaba domin ya karɓi takardarsa shine Umar Zubair Abubakar. Bare tafaddal. Bismillah. Ya zo ya karɓi takardarsa ta girmamawa daga wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna. Masha Allah. To Malam Umar, wani fata za ka yi mana kuma za ka iya tuna maudu'in da ka tattauna a wancan lokaci da muka hira da kai?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Fatan da nake wannan tasha, Allah ya girmama ta, Allah ya ɗaukaka ta. Allah ya sa abin da take a kan mizani.
Amin. To maudu'in na ina jin ka.
Maudu'in da muka magana kai, mun yi magana ne akan maudu'in yadda matasa ke tasowa da ƙalubale a cikin rayuwarsu. Kuma yadda na taso nake gwagwarmaya akan yadda na koyi karatu da karatun Larabci. Wannan shi ne maudu'in da muka magana a kan shi.
To masha Allah. To masha Allah, muna godiya. Allah ya kiyaye gaida gida. Masha Allah. Mutum na gaba wanda za mu kirawo domin ya karɓi takardarsa ta girmamawa shine Malam Ubada Alhassan Muhammad. Eh, bismillah. To masha Allah, Malam Ubada, barka da zuwa wannan da kasancewa da mu a wannan lokaci. Wannan fata za ka yi mana a wannan tasha mai albarka?
Ina ma wannan tasha ta Ansar Da'awatus Sunna, Allah ya taimake ta, ya ɗaukaka ta, ya sa albarka a cikinta. Sai kuma wanda suka, wato ma'ana foundation ɗinta, wanda suka assasa ta suka shajja'a ta, ina musu fatan alkhairi, su ma Allah ya taimake su, ya sa rayuwarsu ta yi albarka.
Masha Allah, to za ka iya tuna maudu'in da ka tattauna daidai wancan lokacin? Domin masu sauraron mu suna so su ji.
Eh, maudu'in da muka tattauna a kai, maudu'i ne akan yanayin yacce na taso, yanayin yacce karatuna ya taso tun ina ƙarami har na zo yanzu, wani irin ƙalubale na fuskanta a cikin karatuna. To wannan shine maudu'in da muka karanta a cikin shi.
To masha Allah, muna godiya. Allah ya kiyaye. Muna godiya. Allah ya kiyaye. Mutum na gaba wanda za mu kirawo domin ya karɓi takarda ta girmamawa daga wannan tasha tamu mai albarka shine Khalid Sani Miko. Fa tafaddal mashkura. Sai to shi ma ya karɓi takardarsa.
To Malam Khalid, ga ka yanzu tare da mu, wane fata za ka yi mana a daidai wannan lokaci?
Ina godiya ta musamman ga wannan girmamawa da aka yi ga Ansarullah wata Sunnah.
Na'am.
Allah ya ɗaukaka ta.
Na'am. Za ka iya tuna maudu'in da kuka tattauna a wancan lokaci?
Eh, akan shaye-shaye, illar shaye-shaye.
A wancan lokacin kenan.
Eh.
To masha Allah, muna godiya da fatan za ka je gida lafiya. To mutum na gaba wanda za mu sake kira a daidai wannan lokaci shine Muhammad Shafi'u, shi ma sai ya zo ya karɓi takardarsa ta girmamawa a daidai wannan lokaci. To masha Allah, Malam Muhammad, ga ka yau ka kasance tare da mu, wane fata za ka yi mana a daidai wannan lokaci?
Na gode da wannan karrama ni da aka yi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa su ma wanda za su taso nan gaba su ma Allah ya sa su zama kamar.
Amin. Masha Allah. Muna godiya. Maudu'in da kuka tattauna shine menene wancan lokacin?
Kan shaye-shaye.
To illar shaye-shaye ko? Kai ma daidai lokacin ne kenan. To muna godiya. Kada ki gaida gida. Sai mutum na gaba wanda za mu kirawo a daidai wannan lokaci shine Muktar Abdullahi. Shi ma ya zo ya karɓi takardarsa ta girmamawa a daidai wannan lokaci. Masha Allah. Malam Muktar, ga ka a daidai da mu a wannan lokaci, ka kasance da mu, to wane fata za ka yi mana a wannan tasha mai albarka?
Kan abin da ya shafi wannan abin. Mu dinga daure, mu dinga yin karatu.
Masha Allah. Maudu'in da kuka tattauna wanne ne daidai wancan lokaci?
Mun tattauna akan maganar zuwa makaranta ne.
Ok, zuwa makaranta? To masha Allah, muna godiya. Da fatan za ka je gida lafiya. Allah kiyaye. Sai mutum na gaba wanda za mu kirawo shi ne Al'amin Abdullahi, shi ma ya zo ya karɓi girmamawarsa a daidai wannan lokaci insha Allah. To Malam Al'amin, ga ka ka kasance da mu a daidai wannan lokaci, wane fata za ka yi mana?
Fatan Allah ya ɗaukaka wannan tashar tamu, Allah ya ɗaga ta sosai.
Amin. Masha Allah. Maudu'in da kuka karanta?
Shi ne mun yi magana ne Muka tattauna akan illar shaye-shaye.
Ka tattauna. To kai ma illar shaye-shaye ne?
Illar shaye-shaye.
To masha Allah. Ba ka da wani fata za ka yi wa 'yan uwa yara masu tasowa?
Fatan Sun taso su ma Allah ya biyo su da hanya ta daidai.
To masha Allah, muna godiya. Da fatan za ka je gida lafiya. Bismillah. Mutum na gaba wanda za mu kirawo shi ne Misbahu Abdullahi, shi ma falyatafaddal mashkura ya zo ya karɓi takardarsa ta girmamawa a daidai wannan lokaci. To Malam Misbahu, kai ma ga ka ka kasance da mu a daidai wannan lokaci, wanne kira za ka ko fata ga 'yan uwa wanda suke kallon mu?
Fata na shi ne dai Allah ya sa duk abin da suka ji sun yi amfani da su.
To shi abin da ake sanar da su ko ake karantar da su.
Sun yi amfani da su.
To masha Allah, ga ka an baka certificate na girmamawa. Me ka ji kuma wanne fata za ka yi?
Fata na shi ne kawai Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Da fatan wannan kowa zai yi wannan amfani da abin da aka faɗakar.
To masha Allah, muna godiya. To Allah kiyaye. Mutum na gaba wanda za mu kirawo a daidai wannan lokaci shine Aliyu Shafi'u Muhammad. Shi ma ya zo ya karɓi wannan takarda ta girmamawa a daidai wannan lokaci insha Allah. To Malam Aliyu, ga ka ka kasance, kai ma wanne kira za ka yi ko fata ga wannan tasha mai albarka?
Fata na shi ne fatan alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Masha Allah, baka da kira da zaka yi wa yara matasa?
Saboda haka ne fata shi ne yara su hankalta, su daina wa iyayensu wannan sace-sacen da suke.
Ok, sace sace shine wani maudu'i kuka karanta kuka tattauna ta wancan lokacin? Shine akan shi a wannan sace sace ko me? Sace sace ko?
Shi ne.
To masha Allah, muna godiya. To ƙara kyau. Mutum na gaba wanda za mu kirawo a daidai wannan lokaci shine Malam Ibrahim Abdulnasir Adam. Falyatafaddal mashkura. Yana nan ko? To Malam Ibrahim, barka da zuwa. Ya ka an karrama ka kuma ka kasance da mu a daidai wannan lokaci. Wannan kira za ka yi da fata kuma?
Alhamdulillah, ina ƙara godiya ga Allah, sannan kuma ina wannan taska fatan alheri, Allah Ubangiji ya ɗabbaka ta. Kuma ina wa 'yan uwa fatan Allah ya sa muna amfani da abubuwan da muke gani na yau da gobe.
To masha Allah, muna godiya. Allah ya kiyaye da gida. Mutum na gaba wanda za mu kirawo a daidai wannan lokaci shine Malam Abdulrahman Abubakar Umar. Shi ma sai ya zo ya karɓo takarda ta girmamawa a daidai wannan lokaci insha Allah.
Assalamu alaikum.
To masha Allah, Malam Abdulrahman, shi ma wannan ba za ku manta da shi ba. Mun tattauna da shi tattauna muhimmiya a daidai wancan lokaci. Zan so ya gaya mana maudu'in da muka tattauna da kuma wane kira zai yi ga sauran 'yan uwa masu kallon mu da kuma wane fata da nuna farin ciki da aka bashi wannan takarda ta girmamawa.
Gaskiya maudu'in da muka tattauna shi ne akan muhimmancin hadda Alƙur'ani, kuma wasu hanyoyi mutum zai bi ya haddace wannan Alƙur'ani, kuma wasu ƙalubale ake fuskanta wajen hanyar hadda Alƙur'ani, don mutum ya san su, ya san cewa dama zai gamu da su, da idan sun zo ya yi haƙuri ya ci gaba da yi saboda babban rabon da zai samu wajen wannan hadda Alƙur'ani. To sai kuma wannan zancen shi kuma kamar fatan da zan yi wa gidan wannan talabijin shine fata na wannan da Ansaru Da'awatus Sunna TV ta ta ɗaukaka, ta ta ci gaba, kuma duk mahukunta na wannan gida ina fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Sannan sai kuma farin ciki na da zan nuna sosai a kan yanayin samun wannan kamar girmama da na samu daga wannan tasha shine ina fatan gaskiya a rayuwata na ji daɗi sosai, saboda duk irin wannan abu za a ga shine kamar cikin daɗin mahimmancin ita karatun Alƙur'ani. Idan ba karatun ba, ba inda zai kawo ka har ka zo haka karɓi wannan abu. To wannan abun ba ƙaramin falala ba ce sosai. Kowa zai ga shi dama ko yaushe a rayuwa in dai kana so Allah ya tsamo ka daga wani, daga ba kowa bai mai da kai wani, to shine ka yi karatu. In dai kai karatu alƙawarin Allah ne, wallazina utul ilma darajat, sai Allah ya ɗaga darajar ka dole ne. To ina fatan Allah ya saka wa malamina da mafificin alkhairi, ya sa a mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah, sarki, very good. Mutum na gaba wanda za mu kirawo a daidai wannan lokaci shine Malam Bashir Abubakar Umar. Shi ma ɗan uwansa ne ko? Abin ya zo a daidai kenan. Ɗan uwansa ne, ƙanin shi wancan ne wanda ya gabata. Insha Allah. Malam Bashir, ga ka a daidai wannan lokaci, muna so ka ɗan yi mana bayani da kuma yanayin tattauna da muka yi a daidai wancan lokacin da kuma nuna farin ciki da ka tsinci kanka a cikin wanda aka tsamo, aka zaɓo, aka girmama su a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ne, wancan karan da muka tattauna, mun tattauna ne akan gwagwarmayar da mutum ya yi wajen hadda Alƙur'ani. Saboda wajen hadda Alƙur'ani akwai ƙalubale da mutum yake fuskanta da yawa. To yana da kyau mutum ma in yana son ya fara hadda ya je ya samu wanda suka yi hadda su ɗan gaya mai. Saboda wannan abun yana sa mutane suna daina. Sai ka ga mutum ya fara hadda dimi-dimi. Idan ya haɗu da wani ƙalubale wajen hanyar yin haddar sai ya ajiye. To dama ya kamata ya samu wanda suka yi abin su gaya mai dama akwai ƙalubale a hanyar, ya san da su kafin ya tarar da su. Ya ce in ya tarar da su ba zai samu wata matsala ba. Kuma fatan alkhairin da zan yi wa wannan tasha, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha, saboda mutane da yawa suna jin daɗin wannan tashar sosai, saboda irin shirye-shiryen da suke kawowa ana matuƙar amfani da ita. Mutum ko da baya samun lokaci yana zuwa wajen karatu, yana daga gida zai subscribing ya dinga kalla duk wasu karatuttuka sosai za su amfane shi na addini. Allah ya ɗaukaka wannan tasha.
Mutum na gaba a canja. Mutum na gaba wanda za mu kira, duk da bai samu damar zuwa ba, shine Saifullahi Dahiru Sokoto. Idan ba ku manta ba, shine wanda muka tattauna da shi a online, kuma mun yi wa da shi ma wani ɗan abu ya tsare shi bai samu ya zo ba, amma za a aika masa wanda zai karɓa ya tafi mai da shi can garin Sokoto. Insha Allah zai girmama, za a kai masa, kuma za ku ga saƙonsa shi ma nan ba da daɗewa ba an ɗora insha Allah. Sai Faisal Ahmad Isa, shi ma wannan wanda suka zo daga Lagos muka tattauna da su a kai tsaye a nan tashar tamu. To su ma dai suna Lagos yanzu, amma mun tattauna da su cewa in suka shigo garin Kano za su zo su karɓi wannan takarda ta girmamawa insha Allah. Shi Faisal Muhammad Isa ko Faisal Ahmad Isa insha Allah, da ƴar uwarsa ko Safiya Ahmad Isa, ita ma a lokacin muka tattauna da su a daidai wannan lokaci, duk da ba sa gari yanzu, suna Lagos. To in suka zo insha Allah za su zo su karɓi wannan takarda ta girmamawa daga wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna insha Allah. Sai mutum na gaba wanda za mu kirawo a yanzu shine to Malam Mujtaba, amma a ba mu Malam Hamza in ya so sai ya karɓa masa. Malam Hamza Muhammad Adam. Sai ya zo, bismillah, ya zo ya karɓi takardar girmamawarsa. Wala barka da alhamdulillah.
Insha Allah. Wannan ta malam ce ko?
A taka ce.
To.
Eh, taka ce wannan.
Masha Allah.
To Malam Hamza, barka da zuwa. Mun ji daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kaga ka zo, wanda fata za ka yi mana da kuma maudu'in da muka tattauna daidai wancan lokaci.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ina yin farin ciki matuƙa da gaske saboda a fahimci cewa kai abin alkhairi har a yaba wani da cikin alamomi na bishara, saboda aƙalla yabo ne wani abu na alkhairi kuma jama'a suka gamsu da aka yi wannan abu na alkhairi, kuma Allah ya saka da alkhairi ƙwarai da gaske. Maudu'in mu wanda muka tattauna yana da alaƙa da mahangar matasa a siyasa. Yana da alaƙa da siyasa ƙwarai kuwa. Muka nemi tarihin siyasa yadda ta yi tasiri a musulunci da kuma yanayinta a yanzu, yadda ya dace matasa su kalle ta da me ya dace su yi. Wannan shine maudu'in mu akan kallon.
To masha Allah Malam Hamza. To gashi an baka takarda ba ta girmamawa. To wanda fata za ka yi ko kira ga sauran?
Kira da zan yi wajen hankali shine gare ka akan kallahu.
To me za ka ba?
Eh, da kuma dukkanin ma'aikatanka na wannan tasha mai albarka. Saboda aiki gwada ko gagarumi na da'awa kuma ya zama wani abu ne wanda sai an yaɗa shi jama'a sun ji. A duk lokaci ko sanda ka tashi zaka wani abu na alkhairi, kar ka raba ɗayan biyu sai kun yi tarayya da shi tare za ku fara aikin da shi. Kuma makami na farko da yake amfani da shi domin ya yaƙe ka shine ya ɓata maka niyya. Manufa ta yin aikin ya fi komai muhimmanci. Gashi dai aiki ne da ake na da'awa. Ana hira da matasa, yara ƙanana wanda suke za su zaburarwa ce ga sa'anninsu da wanda ma suka girme su don su dawo su yi wani abu wanda yake na daidai. So aiki ne na samun lada. To amma jan hankali na ko kira na gare ku gaba ɗaya da ni kaina shine kyautata niyyar a yi aikin dan Allah.
Al-ikhlas kenan.
Eh, ikhlasi, saboda shine ginshiƙi na aiki. Daga sanda aka ce mutum ya fara yin aiki kuma jama'a suna yabo, to dole zai samu ƙalubale na shaiɗan a zuciyarsa.
Ko ya sani kuma ko bai sani ba. So daga sanda ka ji ka fara natsuwa a ranka cewa kai mutumin kirki ne, ko kai na Allah ne, ko yanzu wani bashi kake bin al'umma, ko wani bashi kake bin Allah. Wannan shine tushen lalacewar ɗan adam. Ban san na yi maganar abin da ya faru jiya, amma dole ya da akwai darasin da ya dace mu ɗauka. A jiya a Kano kotu ta yankewa ɗaya daga cikin mutanen da suka fito ɓaro-ɓaro suke aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, suke fakewa da gyara. Wato darasi da ya dace mu ɗalibai mu ɗauka shine, da ku malamai, shine me ya kai shi ga wannan matakin? A iya fahimta ta, A iya fahimta ta, duk wanda yake bibiyarsa ya san abu na farko shine gamsuwa da ya cewa shi na musamman ne.
Abin tambayar ba?
Ya gamsar da kansa cewa shi fa na Allah ne. Duk ɗalibin ilimi kuma baya kauce wannan abu. Dole ne daga sanda kai cewa kana cewa kai na Allah ne, kawai kai wanda musamman ne kai. To daga sannan ka shiga tasku dan me? Shedan ya riga ya ci galaba akan ka.
Fita daga cikin
Shedan ya riga ya ci galaba daga sanda ka samu nutsuwa cewa kai na Allah ne. To shedan ya riga ya ci galaba kaso 50 a cikin rayuwarka, kawai ƙarasa ka zai. Shi yasa kira na gare ka malam da abokan aikin ka na wannan tasha shine na farko a nufaci Allah. Aiki ne na lada, dan Allah yake yi, Allah ya ba da lada. Sannan a hakan ana tafi kuma wani abu na duniya zai iya zuwa. Saboda zamani ne. Zamani kuma YouTube da duk wanda suke da platforms na WhatsApp, na social media, sukan biya in ya zama kana da subscribers da yawa ko kana da followers da yawa, masu biyun abubuwanka da yawa. Da haka ba laifi ba ne ka nufaci aikin ka nufaci Allah kuma ka samu lada a lokaci guda, wani abu na alkhairi na duniya ya biyo ka. Kaga nurun ala nur. Da haka kira na gare ku shine ku kyautata niyyar ku, ku yi iyayen ku, ku kauce wa yin abu dan jama'a su gani. Kauce wa yin abu dan jama'a su yaba. Kauce wa yin abu saboda ku ji natsuwa a ranku cewa eh fa mu na Allah ne, muna yin abu mu ai na musamman ne. Daga lokacin lalacewa take fara. Eh, da wannan shine kira na gare mu gaba ɗaya da abokan aikin kakar kallahu.
To masha Allah, muna godiya da wannan babbar nasiha.
Allah ya saka da alkhairi.
Kafin ka tafi zan baka na Husainin ka.
Allah ya saka da alkhairi, eh. Okay, malami na dai. Malami na dai.
Na Husainin ka, Malam Mujtaba Hamza Lambu.
Malami na ya min magana, ya ce na zo kaɗan sai na karɓar masa, eh.
Ya za ka Eh, Malam Mujtaba Haruna Eh, insha Allah gashi nan.
Lambu, ƙwarai kuwa.
Malam Hamza zai karɓan masa insha Allah.
A dalilin abubuwa na iyali, kusan in mutum yana da iyali da yawa, to zai ga abubuwa suna.
To masha Allah, muna godiya Malam
Eh, to Allah ya saka da alkhairi. A madadin malam shi ma yana godiya. Allah ya saka alkhairi kuma Allah ya sa wannan aiki na ku a mizani. Eh, kuma Allah ya kare ku daga dukkan wani sharri, duk wani abu na riya da shedanci, Allah ya muku maganin sa. Allah ya tsare ku. Ina fatan alkhairi sosai, Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum
Wa alaikum salam, muna godiya.
Masha Allah, ina godiya.
Masha Allah. To, mutum na gaba wanda za mu kirawo domin girmamawa a daidai wannan lokaci, Malam Amir Ado Alkasim, shi ma zai zo ya karɓi takardarsa ta girmamawa a daidai wannan lokaci insha Allah daga wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatu Sunna. In yana kusa sai ya ƙaraso insha Allah. Malam Amir, ga ka ka zo a daidai wannan lokaci kuma an girmama ka da takarda a wannan tasha mai albarka. Za mu so a kai mana fata da kuma gaya mana maudu'in da muka tattauna da kai a daidai wannan lokaci insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun tattauna akan, ko in ce maudu'in da muka tattauna shine mun tattauna ne akan haka gwagwarmaya ta yadda mutum ya zai yi hadda da kuma ƙalubale da ya fuskanta a wajen yin haddan nan. To, dan na babba da shawarwari ko kuma da hanyoyi ta yadda mutum zai bi ya yi hadda, kuma.
Kuma ya sami sauƙinta yadda zai tattambayi waɗanda suka yi. Shi ne na abin da muka tattauna. Sai kuma abu na ƙarshe da nake so in faɗa shi ne gaskiya na ji daɗin wannan girmamawar da Ansaru Da'awatis Sunnah TV ta yi mana. Domin abin daɗi ne mutum ya ga abu ko kuma ka ga kana da hadda ta Ƙur'ani an kira ka an girmama ka. Domin babu abin da ya kai Ƙur'ani daraja da kuma falala duk a cikin nan duniya. Gaskiya na ji daɗi. Fatan da zan yi wa Ansaru Da'awatis Sunnah TV shine Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara bunƙasa ta. Wannan shi ne.
To masha Allah, muna godiya. Gida. Mutum na gaba wanda za mu kirawo domin girmamawa shine insha Allah Adam Umar Ɗorai, shi ma sai ya zo ya karɓi takarda ta girmamawa a daidai wannan lokaci insha Allah. To masha Allah, Malam Adam, barka da zuwa a daidai wannan lokaci. Wanne fata za ka yi mana da kuma kira da nuna farin ciki akan wannan girmamawa da aka maka da kuma maudu'in da aka tattauna da kai a daidai wancan lokaci da muka tattauna?
Wallahi gaskiya dai ina fatan alheri sosai akan wannan tasha da ake gudanar da wannan Ansar Da'awatis Sunnah ɗin. Na ji daɗi sosai bisa wannan abu da ya kasance akan wannan takarda da aka bani. To maganar da aka tattauna da ni shine akan rayuwa ta matasa. Yanda rayuwar matasa yake ciki na rashin zuwa makaranta da dai sauran irin shaye-shaye da dai wannan haka dai an tattauna da ni akan wannan.
Masha Allah, masha Allah. To muna godiya. Eh, sai Malam Abubakar Shafi'u ko? Eh, akwai ƙaninsa, sai ya karɓa sai ya kai masa. A Malam Abubakar Shafi'u ɗan uwansa ya zo ya karɓa. Malam Abubakar Shafi'u mun tattauna da shi shi ma, to kuma wani uzuri ya hana shi zuwa a daidai wannan lokaci, to amma akwai ɗan uwansa zai karɓa masa insha Allah. Masha Allah. Sai a kai masa. Mutum na gaba wanda za mu kira domin girmamawa shine Haruna Balarabe Muhammad, insha Allah sai ya zo ya karɓi takardar girmamawarsa kamar yadda muka tattauna da shi wancan lokaci. Masha Allah, Malam Haruna, barka da zuwa a daidai wannan lokaci. Ga shi ka zo, ko za ka iya tuna tattauna da muka yi da kai a daidai wancan lokaci da kuma wani albishir za ka yi da farin ciki da kai da za ka yi da aka baka wannan takarda?
Gaskiya na ji daɗi. Gaskiya wannan rana tana ɗaya daga cikin ranar da zan nuna farin ciki na sosai sosai. Duk abin da aka ɗauka aka baka aka ce sunansa certificate, to gaskiya za ka ji daɗi sosai sosai. Kuma muna ma malam Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara wannan tasha ɗaukaka. To, ni saboda farin ciki ma da kuma lokacin da daɗewa dai gaskiya, to zan ce dai to Allah zai ƙara malam ɗaukaka kawai.
Amin. Na gode.
Malam, gode, Allah saka da alheri.
Mutum na gaba wanda za mu kira shine Malam Hussein ko? Ai da to. Hussein Bala Aliyu, bismillah, baka kira Hassan din ba tukun?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi mana bidiyo.
To masha Allah, wannan shine yan biyu wanda muka tattauna da su a wancan lokaci. Hassan ɗin shi ma yana zuwa insha Allah. To barka da zuwa Malam Hussein, ga ka a daidai wannan lokaci an girmama ka, wannan albishir za ka da kuma nuna farin ciki a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunnah.
A gaskiya na yi farin ciki sosai saboda duk wanda aka ba wannan girmamawa dole ya farin ciki. Don haka ina yi malam Allah saka alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya taimaka wannan tashar mai albarka. Muna godiya.
To masha Allah. To mutum na gaba wanda za mu kira shi ne Malam Hassan Bala Ali ko?
Dukkan wasu ɗaya.
Malam Hassan, barka da zuwa. Ga ka a wannan.
Tasha daidai wannan lokaci. Wanda fata za ka yi mana dama har zuwa wancan lokacin ko?
Gaskiya yau ina farin ciki sosai da wannan gayyatar da aka mana.
No. No.
Muna godiya sosai. Allah ya ƙara zumunci, ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara mai basira, ya taimake shi a dukkan lamuransa.
Amin. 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 Amin.
Gaskiya mun gode sosai malam.
Masha Allah, muna godiya. Sai da gida. To masha Allah, mutum na gaba wanda za mu kirawo a yanzu shi ne wanda yake mana hidima da kuma gudunmawa da yake ba mu wajen ɗaukar videos ɗin da muke gabatarwa a wajaje da yawa. Kamar yadda kun san shi dama, za mu kirawo shi domin a yi masa girmamawa ta musamman da kuma ƙara ƙarfin gwiwa a gare shi. Wato Mubarak Jirayya zai zo ya karɓi takardarsa ta girmamawa a daidai wannan lokaci. Insha Allah. To Malam Mubarak, wannan kira za ka yi kuma jan hankali da mutane a daidai wannan lokaci da kuma girmamawa da aka maka, insha Allah.
Gaskiya dai na ji daɗin wannan girmamawa da aka yi sosai. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya taimaki wannan tasha. Allah Ubangiji ya ƙara basira da abin nan.
Ba ka da wani shawara da za ka ba masu kallon mu?
To shi kirana shi ne ga matasa, kamar yadda ake ta magana akan illar shaye-shaye. Ya kamata a ce matasan mu sun tsaya sun nutsu, sun ga abubuwan nan da suke ba abu ne mai kyau ba. Kuma duk wannan abun da yake kawo wannan shaye-shayen rashin aikin yi ne da kuma zaman banza a gida. To shi ne wannan, da kuma rashin neman ilimi. To duk shi ne wannan yake kawo. Sannan kuma na yi farin ciki da wannan gudunmawa da aka karrama ni. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Masha Allah, muna godiya.
Gashi ka zo ziyara ko? To sai ka ɗan yi magana dai.
Masha Allah,
Allah ya kawo.
Tunda dai mu Allah bai yi da mutum za a ba ma, to masha Allah, muna godiya da wannan gudunmawa da ake bayarwa ta Ansar Sunna TV. Allah ya taimaki jagoran wannan gida, Allah ya ƙara yawan wannan tasha mai girma. Kuma su ma masu jagorantar wannan tasha, Allah ya ba su haƙurin juriya, Allah kuma ƙara ƙarfafa musu gwiwa, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kuma nake kawo wannan saƙon na saƙo da ake gaya wa al'umma jama'a. Allah ya ba mu ikon amfani da duk abubuwan da ake faɗa mana. Allah ya taimaki rayuwarmu. Allah ya azurta mu da Alƙur'ani mai girma.
Muna godiya.